Durkusawa ba ta cikin koyarwar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam inda ta fuskar gaisuwa ce. Abinda aka koya mana mu musulmi mu ga yadda junanmu da shi shine sallama. Babba ya zo wajen yaro, yaro wajen ya zo wajen babba, a ka je wajen shugaba, ka je wajen sarkinka, wajen mahaifinka, mafi tsadar abinda zaka faɗa wa kowane shugaba a duniya, kowane wanda ya girme ka shine kai masa sallama. Assalamu alaikum. Shi kuma ya ce wa alaikum assalam, ko wa alaikum assalam wa rahmatullah, ko wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sallama din lokacin da kai masa ita addu'a kake masa cewa aminci ya tabbata a gare shi, wato aminci daga dukkan wani abinci, ya zanto amintacce daga dukkan wani abinci. Kuma wannan sallama ɗin ita ce gaisuwa da ke tsakanin musulmi a tsakaninsu da juna a nan gidan duniya, sannan ita ce gaisuwarsu a cikin aljanna. Wa tahiyyatuhum fiha salam wa akhiru da'awahum an alhamdulillahi rabbil alamin. Kuma ita ce gaisuwar da mala'iku ke wa 'yan aljanna din. Wal mala'ikatu yadkhuluna alaihim min kulli bab, salamun alaikum bima sabartum fa ni'ma uqbad dar. Ko salamun alaikum tibtum fadkhuluha khalidin. La yasma'una fiha lagwan wala ta'siman illa qilan salaman salama. Da haka aka sanya wa aljanna din ma gidan sallama, lahum darus salami inda rabbihim wa huwa waliyuhum bima kanu ya'malun. Wallahu yad'u ila daris salam wa yahdi man yasha'u ila siratal mustaqim. Da haka ya kamata mu gane cewa durkusawa lokacin gaisuwa al'ada ce ba addini ba ne ba, kuma irin al'adar da ya kamata a daina ta don ta ci karo da addini. Wani daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya je ƙasar Sham, sai ya ga yadda ake girmama manya, idan za a kai su sai an durkusa. Da haka lokacin da ya dawo sai ya zo shi ma zai gayar da annabi a wannan yanayi, ƙasar Sham ko ƙasar Habasha. Lokacin da ya dawo zai gayar da annabi a wannan yanayi, sai manzon Allah ya hana shi. Yace law kuntu amiran ahadan an yasjuda li ahadin la amartu al-mar'ata an tasjuda li zawjiha min idham haqqihi 'alayha. Inda zan sa wani yayi wa wani sujada, wato da na umarci mace ta yi wa mijinta sujada dan girman haƙƙi da miji ke da shi a kanta. A nan gurin sai manzon Allah ya baiwa durƙuso suna na sujada, wato kamar nau'i ne cikin nau'ikan sujada, sai dai bai kai matsayin ɗora goshi a ƙasa ba. Da haka dai bai dace ba. Gaisuwa a yi durƙuso bai dace ba, kamar yadda idan mutum ya zo wuri a tashi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam baya yi, kuma ba sahabbansa ba sa yi masa. Anas dan Malik yake cewa ba wani mutum da sahabbansa ke girmama shi irin yadda sahabbai ke girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma tare da haka idan annabi ya zo wuri ba sa tashi, saboda sun san ya kyamaci hakan baya. Kamar yadda annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana idan yana zaune wani ya tsaya a bayansa, sai dai kowa ya zauna. Yake cewa wannan aikin mutanen Farisa ne da Rumawa, shugabanni na zaune, waɗansu a baya kuma sun tsaya kikam a bayan. Wannan ya ci karo da abin nan. Kaga baban nan guda uku, durƙuso wajen gaisuwa da wato idan mutum ke zaune ko yake karatu ko yake fada ko yake jawabi shugaban kasa ko yake fada ko yake jawabi shugaban kasa ne ko gwamna ko wani abu, duk wannan al'ada ce wadda waɗansu mutane ke yi kafin zuwan musulunci, bai kamata ko mu mu ci gaba da yin ta ba.